Ku samu manyan rahotanni bisa Jarida News TV.
Barka da haka mai sauraro, kuma sannan mu da ƙara saduwa a cikin wannan tashar tamu mai albarka. Suna Jarida News TV. Inda amma muke tafe muku da manya-manyan rahotanni daki-daki. Daga rahoton juyin mulki, babban rahoto da ke ɓullowa wato da jihar Kano. Inda kuma Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso ya yi magana da kaifi a akan wani lamari. Mai sauraro, ka biyo mu a sannu bisa wani tashar tamu mai albarka, inda kuma za mu kawo muku cikakkun waɗannan rahotanni ɗaya bayan ɗaya. Cikakken rahoto akan batun juyin mulkin da ma kaifin maganar da Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso ya yi akan wasu ɓata gari da yake zargin su a cikin siyasa. Mai sauraro, kada ka manta da subscribe a like bisa wannan tashar tamu mai albarka, da kuma danna alamar ƙararrawar sanarwa domin kasance tare da mu a kodayaushe da zarar mun saki manyan-manyan rahotannin mu. A dangane da batun rahoton juyin mulkin, lalle hukumomi da dama sun yi tir da Allah wadai a akan wannan batu da ma waɗanda suka yi yunƙurin juyin mulkin. A duk lokacin da aka yi yunƙurin juyin mulkin ko kuma a duk lokacin da batun ya fara ɓullowa, bincike ya tsananta a cikin jami'an gwamnati da ma manya-manyan sojin ƙasar nan, inda kuma aka yi ram da su waɗanda suka yi yunƙurin juyin mulkin. Bincike ya kai bincike, har ma ake zargin akwai sa hannu na wani tsohon gwamna da ke yankin kudu. Kuma ba shakka lallai sai an bankaɗo shi da ma sauran waɗanda suke goyon bayan hakan. Inda zargi ya kai zargi, har ma ake zargin waɗanda suke iƙirarin ce Najeriya ta kudu ne, wato 'yan Biyafara, su ne don suke ɓullo da waɗannan tashin-tashina a bayan fage. Duk da dai jami'an sun ce ko ma wane ne ke da hannu a wannan yunƙuri, lalle ba za su ƙyale shi ba. Domin janar na soji ya ambata cewa shi dai, wato domin babban janar na soji shi dai ya ambata cewa babu sa hannun shi ko kaɗan a wannan yunƙuri na juyin mulki, kuma yana goyon bayan mulkin Bola Ahmed Tinubu 100% domin yana tafiya a kan tsari. Hakan dai ake ta gurzawa a tsakanin gidan sojin da ma mulkin siyasa. Sai dai rahoton za mu katse shi a nan duba da lokaci, kuma za ka tsinkayi ci gaban wannan rahoto a rahotonmu na gaba. Mai sauraro, ka biyo mu.